Wane ne ɗan takarar da zai iya karawa Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027? Tambayar da ke yawo a kafafen sada zumunta kenan bayan kafa haɗakar jam'iyyar ADC. Atiku Abubakar ko kuwa Peter Obi, waɗanda duk magoya bayansu sun sha alwashin ba za su amince da komai ba face a ba su tikitin takarar shugabancin ƙasa
domin karawa da Shugaba Tinubu.
Sai dai mafi yawan muhawarar da ke yawo a shafukan na sada zumunta na nunin cewa ba za su iya cimma nasara ba, musamman idan aka yi la'akari da tsarin karɓa-karɓa da ake yi, wanda wasu ke ganin yanzu lokaci ne na 'yan kudancin ƙasar su samar da ɗan takara. Deji Adeyanju, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ya bayyana cewa lallai idan jam'iyyar adawa ta ADC tana so ta ga takara da Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027, to lallai fa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shine zai iya kasancewa zakaran gwajin dafi kuma wanda zai samu karɓuwa musamman ga al'ummar arewacin ƙasar. A cikin rubutun nasa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ƙara cewa da yawa 'yan arewacin za su gwammace ne su sake zaɓen Shugaba Tinubu a karo na biyu, duk da yar da salon mulkin sa ke gasa musu a hannu kamar da wasu ke zargi. Ku yaya kuke ganin lamarin? Shin za ku sake zaɓen tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan idan ya sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027, ko kuwa wa za ku zaɓa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.